Bismillahirrahmanirrahim. Mijin haya, babi na 9. Eh, da ke nake magana, ko sai na sake maimaita miki ne? Mira ta ba ta amsa. Wani ƙara cikin Hibbatu ya ba da ƙulululu. Imad shi ma wanda mamaki ya gama samun matsuguni a zuciyarsa sanadiyyar furucin Mira, duban ta ya ce, "Mira, me kike nufi da kar ta kuskura ta yi miki wannan gangancin? Ko kin fi so ki amso takardar da hannunki ne?" Mira ranta a ɓace ta ce, "Ko kaɗan, kawai ban shirya amsar sakin ba ne a yau. Ba na buƙatar ku a yanzu cikin wannan lamarin, ku ƙyale ni, ni zan ci gaba da wasana." Hibbatu ta dubi Mira ta ce, "Ni fa ban gane inda kalamanki suka dosa ba. Na ga ai kina son ki auri Imad, kuma lokaci ya yi yanzu da hakan zai faru. Bilal bai riga ya ɗora miki idda ba, kuma plan ɗinmu ba zai taɓa rushewa ba. Kuma dama mun yi da ke ba zai ɗora miki idda ba. Muna yin wannan ne a matsayin samun mafita a gare ki, har zuwa lokacin da Abba zai yadda Imad ya yi aure. To me yasa kike yin hakan?" Hibbatu ta tambaya. Mira ta yi murmushi ta ce, "Hibbatu, wa ya kawo shawarar auren mijin haya?" "Imad," Hibbatu ta ba ta amsa. "Na amince?" Mira ta tambaya. "A'a," Hibbatu ta amsa. "Wa ya tursasa ni in amince?" "Ni ce," Mira ta ce. "Na roƙe ki ki bani hayar mijin?" Mira ta ce. "Na roƙe ki ki bani hayar mijinki?" "A'a," Hibbatu ta ba ta amsa. Imad ne ya katse su ta hanyar duban Mira yana cewa, "Yanzu abin nufi a nan shi ne ba za ki fita ki amso takardar saki a gun mijin haya ba ko?" "Eh," Mira ta ba shi amsa. "Sai yaushe?" Imad ya tambaye ta. "Sai ranar da na daina numfashi." Imad a firgice ya ce, "Kina nufin cewa mutuwa ce kaɗai za ta raba ku da shi?" "I, haka nake nufi." Dariya Imad ya yi sosai sannan ya ce, "Ke kina da yaƙinin cewa shi zai amince ya zauna da ke har abada, kuma bayan shi da kanshi ya san cewa mijin haya yake a gare ki?" Hibbatu wacce ita ta fara gajiya da jin kalaman bakin Mira sai cewa ta yi, "Ya zama dole Bilal ya sake ki ko da kuwa hakan na nufin cewa ba za ki auri Imad ba. Kuma yanzu zan fita in je in amso miki takardarki. Ya rage naku da ku daidaita kanku. Tabbas idan har kika bari hakan ya kasance to zan ba ki lada mai tsoka, tunda na lura ke akan kuɗi babu abin da ba za ki iya ba," cewar Imad ga Hibbatu. "Ka riƙe ladar da za ka bani domin ko da kuɗi ko babu ya zama dole in sa Bilal ya saki Amira." Hibbatu ta juya da niyyar ficewa daga ɗakin. Mira ta tsayar da ita ta hanyar cewa, "Ina son ki san cewa ko da kin amso min takardar saki a gun mijina, wallahi ban saku ba, domin zan iya yin komai don ganin na mallaki burin raina, wato mijina mijinki." Hibbatu da Imad suka haɗa baki wajen tambayar ta. "Eh, mijina na kaina ba mijin haya ba, kamar yacce kuke jifansa da wannan sunan." Mira ta ci gaba da cewa, "Hibbatu, in ba za ki manta ba, na taɓa gaya miki cewa zan so in auri Imad saboda kaucewa wani baƙon al'amari da ke shirin faruwa a gare ni. Wannan baƙon al'amarin ba komai ba ne face soyayyar mijina wato Bilal da na kamu da shi a lokacin da kika gama bani labarinki. Soyayyar Imad na neman ta sa na rasa rayuwata saboda ƙiyayyar da nake wa Abba ne ya shafe sa, domin Abba shi ne silar baƙin cikinki, baƙin cikin Bilal, baƙin cikina da Imad a wannan lokacin. Na yi ƙoƙarin in ga na tsige soyayyar mijinki daga zuciyata saboda ina gudun zama mace mai cin amanar aminci, wato amincin da ke tsakanina da ke. Imad bai gama fita a raina ba sai a lokacin da ya zo mani da batun mijin haya. Hakan ya sa soyayyarsa ta fice mini a rai, na kuma haƙura da shi, ko da kuwa zai kasance shi ne autan maza. Kwatsam bayan na gaya miki yacce muka yi da Imad a kan batun mijin haya, sai kika zo da wata gurguwar shawara, ko kuma in ce wauta, wanda hakan ya yi daidai da mallakar cikar burina. Na so ƙin amincewa, amma kika tursasa ni da lallai sai na amince na auri mijinki a matsayin mijin haya. Na amince kuma na ce miki da ki yi kuka da kanki a duk lokacin da wani abu ya biyo baya. Kuma ba komai ne zai biyo baya ba illa ni ban ɗauki mijinki a matsayin mijin haya ba, kuma zan shiga gidansa a matsayin matarsa wacce nake fatan rabuwarmu zai zamanto silar ɗaukewar numfashinmu, wato mutuwa." Hibbatu wacce ta gama jiƙewa da gumi ta ce, "Turƙashi, lallai Mira kin cika makira, mai cin amana. Daga taimako?" Mira ta katse ta ta ce, "Babu wani taimako.
Kwaɗayi, wauta, rashin tawakkali da yarda da ƙaddara ne ya jawo muku duk halin da kuke ciki ke da ƙaninki a yanzu. Uwa uba kuma rashin jin maganar iyaye. Imad da duk ya gama fita daga hayyacinsa idanuwansa ya rine da kalar baƙin ciki ya ce, Mira, kina nufin cewa soyayyar mijin haya ne ya sa kika daina ɗaukar wayata, kuma in na kira in ji ta a kashe? Ƙwarai kuwa Imad, domin a ranar da Sis Hibbatu ta zo ta sanar da ni cewa Abba ya sa ranar aurena da Bilal, a ranar na karya sim ɗin wayata na yi flushing a toilet, domin na zama mallakin wani, wato mallakin Bilal, ka ga kenan ba ni da wani alaƙa da kai. A yanzu maganar da nake maka ma haramun ne, domin kai ba muharramina ba ne, kuma ina son ka fice mini daga ɗaki yanzu, kuma ka ɗauka cewa duk abin da ya faru yin Allah ne ba yin mu ba. Imad ranshi a ɓace ya ce, Mira, ba zan taɓa yarda ki suɓuce mini ba, domin ina mai tabbatar miki sai na aure ki, sabida ba zan taɓa sarewa ba. Dariya Mira ta yi ta ce, Ni ma hakan ba zan taɓa sarewa ba, Allah yana tare da ni. Hibbatu zuciyarta na tafasa ta ce, Amira, idan ke kina son mijina to ina da tabbacin cewa shi baya son ki, domin ni tursasa masa na yi ya aure ki a matsayin mijin haya, kuma haka zalika yanzu zan tursasa masa ya sake ki, domin hayar ta yi esfiya. Tana gama faɗin haka ta sa kai ta fice a fusace. Imad shi ma ya fice ɗakin bayan ya ce wa Mira za ta gani. Hajiya wacce tun shigowar Imad ɗakin ta biyo sahu, amma maganganun da ta ji suna yi ne ya sa ta yi turus. Sai da Hibbatu da Imad suka fito wanda ba su lura da tsayuwarta ba, sannan ita ma ta shiga ɗakin. Mira tana zaune daɓas a kan gado ta dafa kanta da hannayenta, wato kan nata ya ɗau caji. Hajiya ta ƙaraso ta zauna kusa da ita tana cewa, Amira, ki fito da ni a duhu, ki fahimtar da ni alaƙar da ke tsakanin Hibbatu da Imad, ki kuma fayyace mini ma'anar kalmar mijin haya da na ji kuna ambata tiryan-tiryan. Murya ta labarta wa Hajiya komai, tun daga ranar da ta je bikon Hibbatu har izuwa yau, ranar da ɗaurin aurenta da Bilal. Hajiya sai gyaɗa kai take tana jinjina lamarin, ta ce turƙashi, za a yi ta kuwa, Hibbatu ba ta isa ba. Sai ka ce ita ce uwar da ta haife shi, ta yi kaɗan wallahi. Amma ba zan ɗau hukunci a yanzu ba. Idan har Hibbatu ta yi nasarar amso miki saki gun Bilal, to tabbas za ta sha mamakina. Haba ni fa in ce, ina aka taɓa yin mace a wannan zamanin da za ta nuna zaƙewa a bikin kishiya? Har ina taya ta jin haushin abin, ashe ita ta ɗau mijinta ta ba da hayarsa, sai ka ce ita ta sassaƙa shi. Ko ina aka taɓa yin haka oho, wai ka ɗau ɗan adam ka ba da hayarsa. Wani abin sai Hibbatu. Mira kuwa ba ta ƙara tofawa ba, domin zuciyarta cike take tab da tausayin Hibbatu. A farfajiya kuwa, Abbu ne ya yi ta surfa bala'i da masifa yana cewa
ya zama dole Bilal ya saki Mira, ko da kuwa Mira ba za ta auri Imad ba. Har ta kai Abbu ya cakumi Bilal yana cewa ka san Allah wallahi tallahi sai ka saki Amira, domin idan ɗana ya rasa to kai baka cancanci ka samu ba. Bilal ya yi wani guntun murmushi ya ce Abba kenan, wallahi ko 'yar da ka haifa kake da iko da ita baka isa ka ce in sake ta ba, kuma in sake ta, ballantana 'yar da baka da iko da ita. Kalaman Bilal sun ƙona wa Abba rai, hakan ya sa a harzuƙe ya ce ka ga shegen yaro, ni kake cewa ban isa ba, wai me kake taƙama da shi ne? Kai talaka ne matsiyaci, uwa uba ga rashin dangi da asalin uba. Bilal ya ce a haka kuma na auri mata 'ya'yan masu arziki, masu kuma dangi da asalin uba. Ka ga kuwa babu yacce Allah baya tsara lamarinsa. Sannan ya sa hannu ya ɓamɓare hannun Abba daga jikin rigarsa, yana cewa Allah shi ne gatan bawa, ba mutum ba ko kuma dukiya. Hibbatu ta fizgi mayafi daga gun matan da ke zaune a falo ta kuma ɗau biro da takarda a kan TV stand, sannan ta wuce farfajiya. Ƙarasawa ta yi gun ganin mutane sun yi cirko-cirko. Alhaji fuskarsa ta rine da baƙin cikin tozarcin da Abu ya yi masa. Abu kuwa yana tsaye yana zazzaga masifarsa kamar ya ari baki, wai shi a dole Bilal ya yi masa rashin kunya. Hibbatu kuwa ganin haka bai sa ta fasa abin da ya kawo ta ba. Murmushi ta yi ta dubi Bilal.
Ai dama na san sai mun yi haka da ke tun da kika tashi baccin nan. Ina karatu na salin alin gata nan ta tashi kuna jin ta za ta fara nata.
Da na fara karatu take farawa. Murmushi ta yi ta dubi Bilal tana miƙa masa takarda da biro ta ce, Ungo, ka rattaba mata saki uku a kan takardar nan. Ciniki ya tashi, haya ya yi esfiya. Mai abu ya zo da kansa. Imad ya cafke da cewa, ga zahiri ni ne Imad, mijin da Amira za ta aura ba na haya ba. Ta tagar ɗakin Mira Hajiya ta hango Hibbatu tana miƙa wa Bilal takarda da biro. Hakan ya sa ta nemi mayafi a ɗakin ta yafa ta finciki hannun Mira tana cewa taho mu je. Ganin Hajiya ta fice riƙe da hannun Mira ya sa mata 'yan bikin suka mara musu baya. Kowacce tana cewa Allah ya sa lafiya. Bilal ba tare da ya amshi takardar da biron ba ya dubi takardar da ita kanta Hibbatu. Yana mai cewa a zuciyarsa, Hibbatu ƙarfin hali, amma za ki gane shayi ruwa ne. Hibbatu ta katse mishi tunaninsa ta ce, Bilal me kake jira ne? Ka amshi takardar nan ka rantsar mata da saki uku a rubuce. Abu ya carab ya ce, Hibba in har kika sa sakin nan ya tabbata, wallahi zan yafe miki. Hajiya ce ta ƙaraso tana cewa sai dai 'yar taka ta amso maka takardar sakinta. Amma aure tsakanin Amira da Bilal matuka raba ko fatan doki. Sannan Hajiya ta ci gaba da cewa, Amira matso kusa da mijinki, in ya tashi tafiya ku wuce tare. Mira ta matso ta durƙusa a gaban Bilal, idanuwanta na zubar da hawaye tana cewa, don girman Allah mijina kar ka sake ni, kar ka aikata mini abin da matarka ta ce ka aikata. Ka ji ƙaina ka ji tausayina mijina, ka bar ni da aurenka. Hannu Bilal ya sa ya miƙar da ita tsaye yana cewa, Shh matata, ki daina asarar hawayenki. Ni da ke mutu ka raba haɗin Allah ba na mutum ba. Yana da wuyar warwarewa a gun ɗan adam. Ya sa yatsa yana goge mata hawaye. Hibbatu kuwa tuni ta nemi hankalinta ta rasa. Ta murje idanuwanta ta mintsini kanta. Amma ko kaɗan zuciyarta ba ta daina ba ta amsar cewa ba mafarki kike yi ba. Hibbatullah. Hannu ta sa ta dafa cikinta da yake murɗawa yana wani ƙugi da hautsinewa. Sanadiyyar wani gudawa da yake shirin kubce mata. Shigowar Ammi da ta gaji da jiran su Imad a mota ya sa Hibbatu ta kai duba gare ta. Ammi tana ƙarasowa kuwa Hibbatu ta faɗa jikinta ta rungume ta. Tare da ɓarkewa da wani irin kuka tana cewa, na shiga aljanna na zauna daram Ammi. An yi mana fashin miji da makaman makirci. Ammu ce ta dinga bubbuga bayanta ta sigar rarrashi tana cewa, nutsi Hibbatullahi ki gaya min me ke faruwa. Domin ni ma na yi mamaki a lokacin da na ji zancen auren mijinki da Amira. Hakan ya sa ko da muka zo ban biyo Abbanku na shigo ba, domin ban san me zan tarar ba. Ganin sun daɗe ne ya sa na biyo sahu. Gaya mini me ke faruwa ne? Duk da Imad ya ce wai Amira ta auri mijinki a matsayin mijin haya ne. Hibbatu ta shanye kukanta ta labarta wa Ammi komai daga A har Z. Sannan ta ɗora da cewa, yanzu tun da Imad ɗin ya zo, ai sai ya sake ta ko? Ammi tura Hibbatullahi ta yi daga jikinta. Ta dube ta duba mai ɗauke da tur da halinki. A kausashe ta ce, amman ke shashasha ce Hibbatu. Yaushe kika zama haka? Ina soyayyar da kike ikirarin kina yi wa Bilal? Ko da Imad ya ce wai Amira mijin haya za ta aura na ga sakarcinsa da wawancinsa. Ashe ke ce ma kika yi kane-kane wajen ba da mijinki haya. Ke a ganinki kin yi hakan ne saboda soyayya ko? Kin yi hakan ne saboda ki ceto ku ke da mijinki daga ƙangin talauci ko? Kin aikata haka saboda Imad ya auri Amira ko? Amma kin manta da cewa muna namu Allah na nashi. A yanzu babu wanda zai yi la'akari da hakan, domin ba a yi wa namiji wannan tijarar. Wato ke ga ki uwarsa ko? Wallahi ko uwarsa ba ta da wannan ikon a kansa, domin ba ita ta sassaƙa shi ba, da har za ta ɗauke shi, ta ba da hayarsa. Hajiya ta yi caraf ta ce gaya mata dai, ai namiji ko naƙasasshe ne sai haka, domin duk tsiya dai namiji ne, dole ta bi shi ba wai ita ya bi ta ba, domin ba a yi wa namiji iko. Mu ma nan da ta gan mu mazajenmu ke iko da mu, so duk abin da ya faru ita ta ja wa kanta, domin babu wanda ya roƙe ta da ta ba da mijinta haya. Hibbatu ta ɗora hannu a ka tana rusa kuka tana cewa, Ammi ki taimake ni ki sa shi ya sake ta, wallahi na janye, na fasa ba da hayarsa. Alhaji ya amshe da cewa, daman babu wanda ya amshi mijinki haya, aure mai sunan aure aka ɗaura tsakanin shi da Amira. Domin Bilal bai ɓoye min komai ba da na tuntuɓe shi da zancen auren nan.
Yanzu faruwar wannan al'amarin zai sa ku gane kuranku ke da ƙaninki. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.